Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu sake kasancewa da ku a wannan rana ta al'ada da ranar da muke kasance a madafa. A yau muna tare da Naomi da Fatima a cikin shirin Gari Ya Waye na wannan mako. A abubuwa fa suna ta faruwa. Amma abubuwan da suke ta faruwa shine yayin da ake yada labaran ƙarya a cikin al'umma, ba a samu confirmation ba, sai a tura labari a kafan sada zumunta. Sai ki ga wasu daga cikin gidajen rediyoyi da kafafen yada labarai sun ɗauki wannan labarin sun saka a fejikansu, kuma labarin sai ya spreading a cikin al'umma. Wannan sai ya kasance ya zama damuwa ƙwarai da ainihin abin da ya faru.
Exactly. Yadda aka dinga yayata da farko din yanzu kuma ya fito.
Minya a no sai a faɗi ga ainihin abin da ya faru.
Yadda aka dinga yayata da farko din yanzu kuma ga labarin ya fito.
Maimakon da gaskiya ta zo sai a fito da zahiri a ce ainihin abin da ya faru a kan lokaci kaza ba haka ba ne ba, ga yadda zahirin yake. Maybe wanda shi abin ya faru da shi, victim din na story, zai dan samu relief.
At least.
To ba ma yi a cikin al'ummar mu.
Mustapha, mu gaisa. Da fatan ka tashi la'an to ai na ga kawai mun shiga cikin labarin, na san yanzu da zafi zafin ka shigo ne.
To barkanmu da wannan lokaci. Ya.
Wato gaskiya Mustapha, wannan bayanin kai haka ne, idan ba zan manta ba ina ganin tare da kai muka yi wannan program akan baiwa Allah da aka ci ta yi poisoning din saurayi da yawa abokananta da catfish din abinci, pepper soup ɗin nan.
Sama tsofaffin safaranta.
Wato gaskiya da aka zo aka yi bincike aka tabbatar wannan abun ba haka ba ne, wato ba poisoning din da ya kawai irin an samu kawai dan wani abinci laza suka ci.
Faru. Hakan ne ya ɗan faru.
Exactly, da ya coincidentally da ya zo ya fara ya zama na kamar abincin ta ne abincin laza suka ci kafin suka je suka kwanta. So kuma ashe sun kunna generator, so wannan smoke din na generator shi ya hallaka su.
Na jan.
Gaskiya ba wai wannan abin da ya faru ba ne ba. Kuma gaskiya maganar da kai gashi ne, ga case din an yi vindicating din victim din, amma yanzu duk duniya ba kowa ba ne ya ji wannan labarin. Iya daidai 111 zaka ji kawai a paper an saka, a rediyo an faɗa. Ka gane, wanda ya kamata a ce yadda aka dinga yayata abin da farko ya kamata a ce yanzu, saboda yarinyar yanzu she's depressed, ta fito ma tana magana, na ga wani video ɗinta, wallahi ta kasa face ma camera ma ta yi magana.
Abu ne wanda yake da matuƙar wahala a cikin society a zarge ka da abu bayan kuma gaskiya ta bayyana a ƙi a zo a wanke ka. Wannan ɗabi'a ce ta mutanenmu wanda kuma ba daidai ba ne ba.
Gaskiya kam.
Amma babban abin da ya sa labarin nan ya yi trending a wannan lokacin, shi ɗaya daga cikin abokanan saurayin shi ya fara amplifying wannan labarin, ga abin da ya faru, ga kaza ga kaza, har ya kasance duniya ta ɗauka.
Shi ya fara a yi sosai. Har muka zo akwai lokacin da Fatima na ce, "Fatima, ki daina mana farfesu." Ban sani ba ko a lokacin ko ita ma ta ɗauka. Fatima, kin tuna wannan labarin? Ai na san kamar kin samu wannan labarin ko a social media ko kuma a idin na dai san kin ji wannan labarin. Ya kike ganin abin ya yake ne, tunda dai gashi zahirin labarin yanzu ya fito?
Kin san effect ɗin shi ko abin yana da yawa. Like irin ka zo baka tabbatar da abu ba, ka yaɗa jita-jita. Sannan yadda kuka faɗa ɗin, gaskiyar labari ya fito, ba zai trending kamar yadda wannan farkon ba. Ni ina ganin kin ga kamar wannan case ɗin nasu ya kamata shi kansa wannan abokin boyfriend ɗin na an yi bincike sannan a zo a yaɗa abu. Sannan kin san abin da ake cewa sai an fitar da bayani tukunna an yi bincike sannan a zo a yaɗa abu. Sannan kin san abin da ake cewa internet never forgets. Ko da yanzu wani lokacin kin ga irin an zo an gane cewa ba ta aikata ba.
Gaskiya.
Amma irin abin ni abin da yake damuna shine zai zo yana ta bibiyar ta.
Yana ta bibiyarta.
Ba wai irin baki nake so na mata ba, amma wannan abin zaki ga na san har jikoki ƴaƴa za a zo ana ta so ya kamata like mutane komai ma kafin ka bi ka ji ka ce za kowa yana sauri ne da an ji kaza mutum ma zai ringa irin ƙoƙarin ni na fara posting.
Duka za a zo a ji. Fatima, kika yi maganar kowa na sarri, kin san yanzu kowa in kika yi magana sai a ce is my phone, is my data, is my internet, I have everything.
Eh, zan yi abin da nake so.
To gaskiya yanzu ya kamata a ce mutane su dinga bincike na ƙwarai kafin ma su yi posting anything gaskiya.
Gaskiya dai yana da kyau sosai saboda koyaushe ake ga ana wayar da kan mutane akan avoiding haka na fake news da wasu abubuwa. Idan baka san labari ba, kar ka faɗa, ka ja bakinka kai shiru, ya fi alkhairi.
Kar ka faɗa. Ya fi sauƙi dai gaskiya.
Amma idan ka san zahiri sai ka faɗa. Yayin da ka realizing ga ainihin gaskiya, ita ma sai ka zo ka faɗa, ba kasawa ba ne, ba gajiyawa ba ne ba, duk wani adam dama ajizi ne, zai iya mistake at any time.
Zai iya mistake anytime.
Allah ya kyauta. Fatima, me ne kama cikin kwanukanki?
To mu dai mun dawo da cin farfesu. Eh, mun dawo da kan da cin farfesu. Ai yanzu ban ga a no, yanzu ai mun dawo.
Ba dai farfesu ba ne ba ko?
A yanzu ai an wanke komai.
Okay.
Fatima, ai ban ga kamar su kifi da su nama ba. Ya.
Abin da za mu yi yau breakfast ne, yawanci an fi shi a ƙasashen Larabawa, ana
To.
To fa.
ce mishi shakshuka.
To.
Amma dai shakshuka, amma dai kusan
Shakshuka.
Shakshuka.
kawai na sauƙaƙa muku kamar sauce ce ake yin ta da ƙwai, amma ƙwan ba a kaɗa shi.
Okay. Eh.
Yalla mafi mishkila muna da.
A to bara mu je mu dawo, muna dawowa.
Dawo.
To masu kallo da fata.
Daɗi kasancewa tare da mu, za mu je shirin fara mu je mu dawo da dawowa. To masu kallo, da fatan da kuna jin daɗi kasancewa tare da mu, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na harshe, harshe tubalin gina al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon nan da nake ƙauna a cikin jerin shirye-shiryenmu na Gari Ya Waye. Wai bambanci tsakanin sadaka, jakadiya, bawa, bara, matar fada, abin dai da yawa. Za a ce to waɗannan mutane suna da bambanci ko kuma su su wane ne ma a gidan sarki? Yau bakuncin Malam Nasiru Wada Khalil muka karɓa, kuma shi za mu tattauna wannan maudu'in da shi. Da ni da ku tabbas za mu ilimantu da sanin waɗannan mutane su wane ne. Ranka ya daɗe.
To.
Eh, ai jinjina na fara yi.
To madalla.
Eh, jinjina na fara yi.
To ai shi kenan.
Waɗannan mutane da na ambata, su me ma asalinsu a fada?
Na'am. To, na lura da maganar da ka faɗa, maganar baiwa, ƙwarƙwara, matar fada, kuyanga, Jakadiya, duk waɗannan mata ne da suke gidan sarki.
A wani yaren kenan. Na'am.
Kuma in ka tara su, magana ake ta bauta. A wannan program ɗin ina ga ba wai magana muke ne akan al'adar yanda muna magana ne akan al'awa shine wanda yanda take. Bawa shine wanda aka mallaka. Ko da an tura sun rushe wannan ko ba su rushe ba dai, da an yi ko ana yi ko wane ne haka da sauransu. To baiwa mace wacce take yarinya ita ake kira kuyanga.
Wadda take yarinya.
Eh, ita ake kira kuyanga. Ita kuyanga a gidan sarki tana abu komai da 'ya'yan sarki da komai irin yadda kowa yake yi haka za a yi. Ko kyauta sarki zai bayar, yadda yake ba wa kowa haka zai bata. In da 'ya'yansa ma tana gabansa. Abubuwa da sauran yara da suke nan haka ma tana gabansa. Da sauran yara da suke nan haka, ka san shi tarbiyya yadda ake wa yaro da equality ake yi. Ba a bambanta ɗan sarki a Kano dai a ce a fara ba wa 'ya'yan sarki, ba a yi.
Haɗa su ake a
Haɗawa ake yi. Shi yasa za ka kamar sarkin Kano Ado Bayero, ai kaga a gidan Mai Kano Zagi ya tashi, wanda bawa ne.
Bawa ne.
To wannan haka ake treating kuyanga. Tana komai tare da 'ya'yan sarki. Ita kanta tana kiran sarki ne da sunan takawa. To kuyanga kenan. Za a sa ta a makaranta, za a yi komai da ita, za a aike ta da sauransu. Duk wannan a matsayin kuyanganci. Ma'ana a shigar da ita gidan leta.
Ta kai budurci.
Ma'ana a shigar da ita gidan aure.
Ta kai budurci.
Ta kai matakin budurci. To a nan abu biyu ne. Ko dai shi ubangijin nata ya karɓi kayansa ya amfana da ita.
Ya mallaka wa kanshi.
Yawwa, ai dama tasu ce.
Ma'ana ya ƙara mallaka wa kanshi.
Yawwa, ya zama na zai iya haihuwa da ita. Ko kuma ya aurar da ita ga wani. Ya ba ta damar ta aure, ma'ana baya buƙatar wannan lafiyar tata ko budurcin nata ko wani abu. To a wannan idan wani tunda dama bai wasa ta kayan in ta haihu ya samu ƙarin bawa. Tunda dama bai wasa ce. In ta haihu ya samu ƙarin bawa.
Bayan ya aure ta ɗin.
Inda ta tafi can ta aure. Ya haɗa ta misali da wani bawan nasa. Idan suka haihu to ai kaga bayin ne suka ƙaru.
A cikin dukiya ce ta ƙaru.
Dukiya ce ta ƙaru.
Na'am.
Yawwa. In kuma ya ga dama to sai ta shigo daga ciki. To wacce aka ya karɓa cewar ya yadda zai haihu da ita. Ita ake kira sadaka.
Na'am.
Ma'ana a sa ta a ɗaki.
Ta shiga.
Ta shiga ɗaki.
Case closed.
Yawwa. To amma practice ɗin gaba ɗayanta ƙwarƙwara. Kaga suna uku ya fita.
Suna uku ya
Sadaka na kuma kiranta ƙwarƙwara. Kaga suna uku ya fita.
Suna uku ya
Sadaka a wannan kuyanga, sadaka, Ƙwarƙwara.
Sadaka, ƙwarƙwara.
Zaman auren shine ƙwarƙwarancin. Ai ka fahimta.
Na'am.
So da haka a wannan lokacin da ta shigo ɗaki, ma'ana ya zamana ta shiga jerin matekin da yake tare da su. To a wannan zamanin ta koma yaya. Ko ka girme ta ko ta girme ka, komai girman ka komai girmanta, ta zama yaya.
Haka za a kira ta.
Sunayen da yara suke gaya sarki, misali a ce takawa, shi ma kuma irin sunayen da yara suke gaya sarki, misali a ce takawa, shi ma ta daina. Sai dai ran sarki ya daɗe. Kuma zancen a aike ta waje ya ƙare.
Ba wannan.
Zancen wato duk abu na hurumi na girma da abin nan, tunda yanzu tana tare da ubangijinta, to tana da wannan darajar ita ma.
Mm.
To amma ka sani, wato idan ka kalli yanayin zamantakewar da na ce ma ta zama yaya, ba za ka ce mata gwaggwa ba.
Mm. Mm.
Sauran matan aure ba za ka ce mata gwaggwa ba.
Mm.
Sauran matan aure su ne za a suke da wannan
Mataki da a ce musu gwaggo.
za ka ce masu gwaggo. To su kuma dai waɗannan saɗakun, inda kamar sarki yake zaune ko kuma ɗaki a yaren gidan sarauta ana kiransa soro.
Mm. Mm.
So da haka a nan duk kowace za a yi musu ɗakunansu a nan suke da ɗakunansu. So da haka sai ake kiransu 'yan soro. Ma'ana 'yan soron da sarki, duk wacce take nan tana tare da shi. So da haka duk wacce take nan tana tare da shi, idan haihuwa ta zo, to sai kuma a samar mata gurin da za ta samu nutsuwar zaman haihuwa, ba ta takura ba, ba a takura mata ba.
Su duka wa'annan 'yan soro ɗin za su iya kasancewa ko adadi nawa ne.
Eh, Ko adadi nawa ne.
Ba za a kira su da gwaggo ba, ba za a kira su da matan sarki ba.
Eh, eh, a ba wai zance ai babu ba wani abu matan sarki, ban san wannan kalmar yawwa.
So ya alaƙa ba su shiga wannan lissafin ba.
Ba dai za a kira su da gwaggwa ba.
To ya alaƙar su take da waɗanda su ba kuyangu ba ne, su ba bayi ba ne?
Ka san Ƙur'ani ne ya fidda hanya biyu
Na'am.
ta haihuwa da mace,
Mm.
ko ta aure ko ta mallaka. Aure wanda aka zauna shine ko ma malakat aymanukum. Aure wanda aka zauna aka yi siga aka abuna.
Aka yi siga aka yi. Mm.
Mallaka kuma wacce aka samu ko aka siya ko aka ci a yaƙi ko aka bayar a kyauta.
Mm. Mm.
Duk wannan mallaka ce.
Ya 'ya'yansu suke?
‘Ya'ya ne cikakku.
Kamar wacce aka yi siga aka auro, ita ma wannan da ka saka a ɗaki saɗaka, ita ma ɗa ne kamar wancan?
Ita ma ɗanta idan ɗa ne kamar wancan, to ai sarakunan da aka yi ‘ya'yan
Saɗaka.
a'a, ‘ya'yan sadaku, eh, shikenan, haka ne, ‘ya'yan sadaku ka ma fi ne.
'Ya'yan yaya. Mm. Bari mu ɗan je hutun gajeren lokaci, muna dawowa. Masu kallo, na tabbatar kun fahimci me ake nufi da sadaka kawo yanzu da sauran sunayen da muka ambata a cikin wannan shirin a zango na farko. Za mu je hutun gajeren lokaci, da mun dawo za mu je zango na biyu. A dakace mu. Masu kallo, maraba daga hutun ɗan gajeren lokaci. Muna tare da masanin al'ada kuma masanin fada, ba iya fadan Kano ba, fadoji da dama a ƙasar Hausa, Malam Nasiru Wada Khalil. Muna tattaunawa da shi akan wasu mata da suke da hurumi a gidan sarauta. A ranka ya daɗe, akwai mata wanda za ga idan sun je fada ana cewa su sauke mayafinsu ƙasa ko da ba su da alaƙa da fada. Wani al'ada fada ce?
Eh, to ka san shi cikin gida, a kowane cikin gida akwai tsari da ake da shi.
Mm. Mm.
Idan mutum zai shiga cikin gida, tunda ciki ne, tsakar gida ne, idan za su sa wannan mayafin su rufe jikinsu, ba a gansu ba, ba a gane su waye ba, to za su iya ɓarna.
Mm. Mm. Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma dama guri ne na mata, ba na maza ba ne.
Mm.
Bare ki ce kina da larurar rufe kai.
Rufe kai. Mm.
Shi kuma mai gidan sai ka je inda yake ne. Amma dama wanda duk yake gidan a matsayin ƙwarƙwara ba a matsayin, to za ka ga za ka ga
Mm. Mm.
Da lokacin iyayenmu in sun je kamar an tafi kamar irin wasanni haka ko gudu ko waye, za ka ga idan ka je hayin haɓa zan ce ko hayin 'yan kasuwa, yawanci matan za ka ga ɗaurin ƙirji ake yi a yi ɗamara. Idan ka ga an sa mayafi, akwai wani saka mayafi da ake yi, ina ga matan yanzu suna yin sa. A kafaɗa yake, wannan kafaɗa an rufe ta, a kanta aka yafa, amma wannan an sa magayu gayu haka nan.
Gayu dai.
To wannan shi kamar gayu gayu haka nan.
Gayu dai.
To wannan shi ne naɗin matan fada.
Na'am.
Za mu shiga meye matar fada yanzu.
Kafin mu je ga matar fada, wa'annan 'ya'ya da wa'annan mata, ya matsayinsu yake a cikin fada?
Yawwa.
A cikin fada inda ake zaman iko.
To shi ka san in ka ce fada, kalma ce da take da ma'ana daban-daban.
Na'am.
Amma generally abin da ake faɗi, inda sarki yake nan ce fada. Ko da fadawa ko babu fadawa, nan ce Fada ce.
Fada ce.
So da in kana zuwa gurin, abin da za ka yi sunansa ne fadanci sunan je a za a yi. Shi yasa a Gombe ta rana mun je a za a yi zan ga Sarkin Gombe. To a inda zan gan shi sai nake tambayar wani, na ce za a zauna fadancin dare ne? Sai ce ai ba fa. Na ce to ai gaban sarki za ka fadanci ne. Saboda duk inda sarki yake nan ce fada. To su suna da nasa abubuwan da suke yi na fadancin. Duk kayan sarauta a hannunsu suke. Shi kansa sarkin su suke shirya shi. Akwai mai gurin kwalliya da su suka iya yi wa sarki shiga ta sarauta. Misali a rataya makwari, a bashi baka, a samar ya sunansa takobi, a ɗora alkyabba su zauna daidai, wannan bai abin nan ɗin wannan ba, duk su suka iya wannan.
Duk waɗannan Saɗakaɗin.
Yawwa, su suke yin duk waɗannan abubuwan. Sannan inda mun gama zancen matan ne gaba ɗaya, shine za mu iya fitar da ayyukansu gaba ɗaya.
Wa'annan ayyukan wasu suna shiga aikin wasu?
Eh. Ba a shiga.
Ko aikinsu yake yi?
Aikinsu na biyu shine a gidan sarki a Kano akwai unguwanni.
A cikin gida.
Akwai Kacako, akwai Ka Iya, akwai Unguwa Uku, akwai Unguwar Bare-bari, akwai Sararin Garke, akwai Yalwa, akwai Bayan Ɗan Su haka.
Da a cikin gidan sarki.
To kowace unguwa abin da ake nufi waje ne da yake da mata da yawa. Ka san Sarkin Kano Muhammadu Rumfa shi ya fara wannan kullan a tarihi political history na Kano. Shi mata 1000 ya kulle.
1000 ya kulle.
1000.
Jarumi ne wannan.
A to ban sani. Ka gane? So da haka duk inda gungun su yake, wato babba daga cikinsu sai a yi mata sarautar uwar waje.
Na'am.
Wannan wajen shine unguwar. Akwai wata kuma a cikinsu wacce ake kira ƙorama. Wanda ƙorama a kowane waje ta san adadin abincin da ake ba su wani abu. Ƙorama kowane waje ta san adadin abincin da ake ba su, hatsin da za a ba su a kullum. Su waɗannan iyayen wajen suna rufo duk wanda yake gurinsu zai rahoton rashin lafiyarsa ce, bukatunsa ne, ko menene ta jikinsu ne. Su kuma Su kuma su za su zo gaban Umma uwar soro, wacce ita ce shugabansu gaba ɗaya, su gaya mata ko menene.
Su ne jagorori.
Tana da labarin kowa a ko'ina, Umma uwar soro. Ita kuma Umma ita za ta zo ta gaya sarki kaza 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 kaza, an yi haihuwa a Kacako, an yi yaye a kaza, an yi kaza a kaza, an yi kaza a kaza. Saboda haka yana da labarin ko'ina. Wance ba ta da lafiya, to shi kenan a je a duba ta. Sai ta je da kanta ita Umman, ko ta tura uwar waje ta duba ta, ko a tura wasu abin nan da sauransu. Kaga aikin uwar waje ya fita, aikin uwar soro ya fita.
Aikin uwar soro ya fita.
To akwai kuma soran baki.
Aikin ƙorama ma ya fita.
Aikin ƙorama ma ya fita. Ita wannan ƙorama ita ake kira yanzu mai kudanda.
Mai kudanda.
Mai kudanda.
Ƙwarai da aniya.
Sannan akwai kuma mai soran baki, ita kuma inda ike zama, inda mutane za su gan shi, ita take kawo baƙi da sauransu. Kaga duk an sami rarrabuwar Aikin yi.
Wannan irin tsari da yake a Kano, sauran jihohi da muke da su na ƙasar Hausa suna da makamancin irin waɗannan tsare-tsare?
Eh, za su iya samu, amma ka san a West Africa gaba ɗaya babu gida mai girman Na sarauta mai girman na Kano, babu.
Kano. Madalla. 'Ya'yan sarki waɗanda sarki yake ɗaukan kuyangunsa ya aura musu, ya matsayinsu yake?
In wanda suka aura bawa ne, matsayin daban. In wanda suka aura ba bawa ba ne, matsayin daban. Ai ka fahimce Eh.
Ba bawa ba ne, matsayin daban. Ya kenan to za su kasance a
Yanzu misali, sai ina da baiwa, kai ƙanina ne, sai na ɗauka na baka. Ni ina sarki, kai kana hakimi. Misali. In ta haihu, ai ɗanka ne.
Ƙwarai.
Tunda kai ba bawa ba ne. Ko? To wannan ɗan naka ai zai iya zama kujerar da nake kai ta sarkin.
Ta sarki ƙwarai zai iya gada.
Yawwa. In ka duba ko zancen Hausa bakwai da wane duk wannan da aka za ka ga akwai
Da ƙannai bakwai. Do an gyara.
akwai 'ya'yan wanda aka aura, akwai 'ya'yan wanda aka kulle. Eh, kuma duk sun yi abin nan, yes, duk 'ya'yan sarki ne, duk suna da gadon su iri ɗaya ne a addinance da sauransu.
'Ya'yan sarki ne. Waɗannan mutane da aka
Da na gaya ma suna tafi da mulki a cikin gida da sauransu. Akwai wanda ba mu yi shi ne maganar da na gaya ma, suna tafi da mulki a cikin gida da sauransu. Akwai wanda ba mu yi zancen su ba guda biyu. Amma ci gaba da tambayar ka, ban san Eh.
Su matan sarki wa'annan duka sadaka ne aka fidda kwarkwara, aka fidda kwarkwara, uwar soro da makamantansu. Su matan sarki me ya aikin su a gida? Kawai gwada iko?
To su suna gurinsu su ma da nasu aikin wanda shari'a ta ajiye musu.
Na'am.
Amma ba na fadanci ba. Su babu su a jerin fadanci, sai in babu inda waɗannan za su yi aikin to sai su zo su yi. Ka san yanzu idan sarki yanzu yana nan, ko kai ne babban ɗan sarki da sarauta mafi girma, idan babu yaron sarki da zai yi aiki to wannan aikin za ka yi.
Ƙwarai.
So da haka su iya abin da shari'a ta ware musu shi suke yi. Wannan kuma bayan na shari'a suna an sa su a cikin harkokin Gudanarwa na al'ada.
gudanarwa. Yanzu akwai wata 'yar kuyanga da kake da ita a gefe?
To ita kuyanga,
Eh.
ai abin da nake son na gaya ma, tashinsu a gidan sarki sun san komai. To a cikinsu ko da sun je waje sun yi aure sun dawo, a cikin ita kuma jakadiya tana da aikinta mai yawa a gidan sarauta na Kano.
Maybe aikin jakadiyan nan da sai dai wani makon za a ɗora. Amma na so a ce akwai wata 'yar kuyanga da ka ajiye a gefe sai na ce muna da buƙata.
To sai mu ɗora da jakadiya da matar fada. A'a, sai dai Allah ya yi.
Allah ya taimake ka. Masu kallo, muna tare da Nasiru Khalil. Na tabbatar mun ilimantu ƙwarai da gaske kuma mun nishaɗantu da waɗannan tarihi mai tsayi da fada ta tara da kuma sauran fadojin ƙasar Hausa. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora, a dakace mu.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa zangon baki. Zango inda muke shigo muku da baki domin tattaunawa da su, sanin nasarorinsu da taimako da suka kawo mana a cikin al'umma. A yau muna tare da Felicia Abinna Anichua. Da fatan za ku kasance tare da mu. Felicia dai ta kasance ruwa biyu ce, rabin ta Ghanaian, rabi kuma tamu ta nan gida Najeriya. Ta kasance jarumar Kannywood da masu sauransu. Ku biyo mu don mu ji wace ce Felicia. Barkanki da shigowa.
Na gode.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Da ni da masu kallo za mu so mu san takaitaccen tarihinki in 30 seconds.
To shikenan. Sunana Felicia, amma an fi sani na da Coach Lisha.
Okay.
Na taso a garin Kano, Tudun Maliki, Zoo Road. Kuma na yi karatu a makarantar management, Gadon Ƙaya, da kuma na yi karatun accounting. Bayan wannan kuma na shiga harkan acting saboda ina son entertainment sosai, yauwa.
Kina son acting.
Kuma bayan wannan kuma na yi karatun acting a A Lagos. Na je film school. Saboda dai an ce duk abin da mutum yake so ya yi, ya yi shi daidai.
Sosai, in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Yauwa. Mhm. To shi sa na je acting school. Amma bayan wannan dai ina son harkan sana'a sosai. Kuma shi ya sa na shiga cikin harkan skin care da kuma ƙara lafiyan jiki.
Okay. Na mata kenan ko kuma mata da maza gaba ɗaya?
Na mata, eh. Ah, na mata da maza duka ɗaya.
Duka su ma su zo a dama da su kenan.
Haka ne.
Kin san Felicia, komai yana da farko. Za mu so mu san me baki sha'awa akan acting.
Haka ne.
Kin fara kin yi karatun accounting, dan kuma sai kika bauɗe kika shiga wani hanya kika shiga acting. Me baki sha'awa kika shiga acting?
Lallai wannan harkan acting, zan ce tun lokacin da nake makaranta secondary school. So na yi makarantar Minjibir, na yi makarantar kwana. So dai tun a lokacin dai da aka akwai irin su club ɗin nan, za a ce wai to mutum da ya shiga club ya dinga duba talent ɗin nan, yawwa.
Irin dramas ɗin nan haka da sauransu.
Duk talent da kika san kina da shi ki shiga club. To lokacin na san ni ban iya rawa ba, shi yasa ban shiga Hausa club. Amma to da aka ce to akwai ɓangaren acting, to daga nan na fara irin su drama ɗin nan, muka fara daga nan duk nan ma nan ina jin kunya a lokacin. To amma dai da muke yin constant practice na ga kuma to na zama perfect a field ɗin.
Yeah. Sai kuma kika zo kika zama perfect.
Eh.
Gashi kuma kin je makarantar acting.
Na je makarantar acting kuma.
To kin ga abu duk ya zo ya ƙaru. Ana ganin ki a shirin Kwana 90 na nan tashar mu ta Arewa 24, ko ba haka ba ne ba?
Haka ne gaskiya.
To ya aka yi kuma muka shiga shirin Kwana 90?
Kwana 90. Da na shiga cikin Kwana 90 aka ce min wai zan zama ADC. Na ce ni zan iya wannan? Na san kaina da dariya. Na ce to shikenan za mu yi da wannan harkan ADC ɗin nan saboda na san dai Na ce to bara dai in ga yadda za mu yi da wannan harkan ADC ɗin nan saboda na san dai.
Amma kuma ai kin ga tunda sana'a ne, inda ake so ki zama serious, you can be serious.
Yawwa. You can be serious. Na ɗan yi browsing yanda ADC ke, amma dai irin su 'yan turawa ɗin nan. To na ɗan ga yanda suke yin shi, to ai wannan ma to zan iya ƙoƙari ma na yi harkan nan, shikenan. Da aka bani uniform kawai na ga na shiga cikin irin halin ADC.
Sai gashi kawai kin hau character.
Shikenan na hau character ɗin.
Yayin da ake shirin Kwana 90, wasu lokuta kika fi so a cikin shirin, scenes ɗin da kika fito?
Akwai scene ɗin da na fi so a cikin ma dukan scene ɗin ko dukan suna ne lokacin da Hajiya Rabi tana cikin wani mafarki haka ɗin nan, to wannan gurin da yanda dai na shiga cikin ɗakin zan duba ko maybe abu ya zo ya same ta ne kawai da na shiga irin wani irin tashi, yawwa, kamar superwoman zo, yawwa, in zo in rescue ɗinta, bana so abu da ya same ta ko once.
As a superwoman ɗin nan kawai kika shiga. As a life saver. Masha Allah. Amma kuma muka duba ta wani ɓangare, irin wani scene ne baki taɓa mantawa da shi ba? Maybe wanda ya baki wahala haka.
Wani scene ɗin da ya bani wahala, inda dai aka harbe Hajiya Rabi. So na ce wai bindiga to na yi na yi na yi. To na san su nawa ma ake ta cutting ɗina, amma na san dai na ce a wannan scene ɗin na anyhow anyhow zan fita da best ɗina, to amma wannan scene ɗin gaskiya bani wuya.
Ya baki wahala. Gashi kuma ya wuce, na san kuma it's maybe one of your best scenes da kike so.
A'a, ina gani yes.
Felicia, kin san komai muke yi na rayuwa akwai wanda ya fara yin shi, ko ba haka ba?
Eh, haka ne.
Sannan kuma akwai wanda yake jajircewa akai ko kuma yake fitacce akan when it comes to acting. So
Role model.
kwaikwayon ki when it comes to acting.
Role model. Zan ce bari in throwback time sosai. Lokacin da nake tasowa akwai gidan neighbor ɗinmu. A nan na fara kallon wasan Hausa.
Okay.
Akwai wannan amma na waƙa ne zan tuna. Kin ci amana ta Wasila, kin ci amana ta da aure.
Wasila. So is it Wasila or Ali Nuhu, okay.
Ali Nuhu ne. One of my inspirator gaskiya, inspiring ina a lokacin dai.
Wow.
So na ce a'a, inda wannan abubuwan zai iya faruwa da ita da shi da may her soul rest in peace gaskiya.
Amin.
Da shi da Biba Problem nake.
Biba ya Hauwa Ali Dodo tabbas.
Yawwa. Yawwa, so su biyu ne gaskiya da inspire me tun a lot.
Eh, gaskiya sun cancanta su zama role models da ita, Allah ya ji ƙanta. Shi kuma duba da yanayin matsayi yanzu da ya taka a ƙasar nan, tabbas ya cancanta ya zama role model. Idan muka koma kuma ɓangaren sana'a, kina harkan skincare, za mu ce gyaran jiki, ko ba haka ba? Ya aka yi kuma shi wannan duka shi ma ya shigo cikin scene ɗin, ya aka yi kika fara, you start tun lokacin me
Harkan skincare zan ce yanzu Harkan skincare zan ce yanzu 5 years yanzu na shiga harkan skincare.
kika koya?
Na shiga harkan skincare saboda skin ɗina. Na yi battling irin skin challenges ɗin nan, constant acne haka dai.
Yeah.
Yau dai in try wannan, in try wannan, na fara gajiya, na ce to gaskiya I need something I can rely on. Abu dai zan iya amfani da shi kuma na san duk lokacin da nake neman abun nan I have access to it.
Of course. Of course.
So shi yasa na shiga harkan skincare. Kuma tun lokacin da na shiga harkan skincare na ce wai to I think it's possible to go professional about it. Maimakon kawai da akan if I go professional about da suke battling irin wannan challenges ɗin nan, to if I go professional about it, so zan iya taimaka musu ma.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa na shiga harkan skincare.
Ƙwarai da gaske. Felicia, sai in ce in dai aka zo ɓangaren skincare kamar we have the same story ni da ke. Amma bari in baki ki ɗan sha ruwa kafin mu je mu dawo. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu da Felicia, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a jiraye mu muna dawowa. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila yau dai muna tare da Felicia, da fatan kuna jin daɗin hirar tamu inda za mu ɗora a yanzu. Felicia, barkanmu da dawowa.
Na gode.
Our actress.
Na gode.
Kin san komai na rayuwa ka fara sannan kuma kana da wani buri a kai. Akwai inda kake hange, akwai inda kake so ka je, ko ba haka ba ne ba?
Okay.
Yanzu kamar nan da shekara 5 ina kike hangen kanki a Kannywood?
A Kannywood akwai zan ce wai ina akwai zan ce wai ina hangen kaina as a producer.
Wow.
Saboda akwai stories da nake da su, na ma fara rubuta su, amma dai the right time zan fara neman cast kadai, amma for now dai muna cikin process.
Kuna cikin process sannan kuma ana kan shi ɓangaren acting ɗin. Akwai wani actor haka da kike so ko actress da kike so wata rana ki fim tare da shi ko da ita na Kannywood?
Na Kannywood akwai actors da actress at least da yawa. Zan ce ba.
Ba ni guda biyu. Ki bani maza biyu, ki bani mata biyu.
Okay. Anyways, na yi acting da Sani, sorry, Sani Danja, yes. Amma dai my mentor gaskiya ban acting da shi ba, kuma I would like to act with my mentor Ali Nuhu da kuma ya ma sunanta ba, sorry, first person kafin in tuna sunanta dai. Second, first person dai, akwai our Kannywood Nollywood actor sunanta Asabe, I think ma ta taɓa zuwa.
Yes, Asabe Madaki, ƙwarai da gaske.
So yauwa, yanda take acting ɗinta, like especially lokacin action ɗin nan, yauwa, I love that sun acting tare. Actor I think sun acting tare akan same action. Kai, na ma manta sunanta ba dai. Okay, sorry, na tuna yanzu, Maryam Booth.
Eh, Maryam Booth, oh wow, masha Allah.
Yes, I love their acting skills.
Idan kina so ki shiga kamar fim yanzu, idan na baki zaɓi, kamar na romance, na action, haka ko kuma traditional, wanne zaki zaɓa, wanne zaki fi so, zaki fi ganin you feel more comfortable doing it?
Okay, zan fi more comfortable yanzu da na fara acting irin su Police ADC road ɗin nan.
Superwoman.
Zan fi acting, zan fi showing acting skills ina akan action action.
Action film.
Yawwa, irin superwoman ɗin da na fito irin na zama muke faruwa a nan, na fara acting irin rescue team. Na san zan fi fitowa perfect.
Kwarai da gaske. Idan muka koma ɓangaren gyaran jiki kuma, idan mace tana so ta gyara jikinta ba tare da ta yi bleaching ba, kin san yanzu muna da kayan gyaran jiki da dama da ko yaya kika mace ta sa a skin ɗinta, it's very harmful, ko ba haka ba, yana leading to bleaching da sauransu.
Haka ne.
Wani irin matakai mace za ta iya ɗauka ta kula da jikinta ba tare da ta yi bleaching ba?
Okay, kamar na ce miki wai for abin zan ce yanzu dai so first of all, abin zan ce yanzu dai we as mata akan skincare kawai ba lallai everything na shafa akan jiki ba. Saboda duk abin da muka ci zai nuna a jikinmu. Kuma time to time mata mun kamata mu san dai at different, mun shiga irin shekaru, different ages, jikinmu na buƙatan abubuwa daban-daban.
Haka ne.
Mu dinga saurara jikinmu dai, mu dinga saurara abin da jikinmu yake buƙata per age. Kin gane? Bayan wannan kuma akwai natural product za mu iya amfani da su, irin abun irin su spices ɗin, zan ce spices ne ko vegetables ɗin, irin su su yama, na'ana, su citta, su yama, na'ana, irin su drinks ɗin nan za mu iya haɗa su.
Amfani da shi. Tabbas. Tabbas.
Wannan abubuwan da muna sha, muna haɗa dai a cikin abincin da muke ci.
Fata za ta gyaru.
Yawwa, fata mu zai dinga gyaruwa a hankali a hankali. So da yanzu yawanci mata sun fi son irin su sharp sharp irin yau bayan wannan ma sharp sharp results dinga gani, maybe jikinsu ya dinga canza, suna so dai su haska yawwa, yawwa.
Abin da sha yanzu magani yanzu. Kawai da na fara amfani da shi na ga yayi haka da sauransu.
Amma dai ba wannan hanya ya kamata mata su dinga bi da gaskiya a yanzu. Saboda gaskiya rayuwa an yi ci gaba sosai.
Ƙwarai da gaske. While we are on that, wani irin shawara zaki ba wa matan da suke bleaching skin ɗinsu? Ki ba su
Shawaran zan ba mata yanzu, shawaran zan ba mata yanzu, su san dai duk abin da suka shafa a jikinsu yanzu, minti 25 ne zai ɗauki abin da suka shafa ya shiga har cikin jininsu. Kuma in ya shiga cikin blood vessels, a nan za mu dinga fara samun irin su cututtuka kamar su irin su cancer. Yanzu mata da yawa muna fama da cancer da yawa saboda abubuwan da muke shafawa.
Tabbas sosai sosai.
Yanzu dai inda mata za su ɗan iya trusting process, su fara amfani da, in za su amfani da duk abin da za su amfani, su duba dai wannan abin da zan amfani yanzu da shi a jiki, ya ci content da zan iya sa content ɗin a cikin bakina.
Insha
Tambayan da za su dinga yi wa kansu at every time.
In dai aka yi wannan, insha Allah za a gudu tare a tsira tare, za a samu abin da ake so.
Yawwa.
Felicia, what is your best moment? Menene abin da ya taɓa faruwa da ke a rayuwanki na farin ciki da ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Ah, na farin ciki, kamar yadda aka sani Nigerian Ghanaian ce. And na so in dinga tafiya kullum kullum zuwa ƙasan Ghana.
Ghana.
To, zan ce for over kamar shekara 7, 8 years farin ciki as of last 2 years. Bayan shekara da ya bani farin ciki as of last 2 years. Bayan shekara 7 na samu damar zuwa Ghana.
Ghana, wow.
Kuma it was possible saboda dai na harkar skincare ɗin nan da na fara.
Eh, ƙwarai da gaske, masha Allah. To idan muka koma ɓangaren kuma worst moment, menene abin da ba za ki taɓa manta da shi ba mara daɗi a gurguje?
Kai! A gurguje?
Eh.
Worst moments? Ha!
Da yawa ne?
Da yawa, da yawa, da yawa.
A cire mana guda ɗaya.
To dai worst moment ɗina zan ce wani lokaci ne, kai, cewa kan tsoro, duk abin da mutum yake jin tsoro zai faru ko? Da ake cewa kan tsoro, duk abin da mutum yake jin tsoro zai faru ko?
Eh.
Yawwa. Worst moment ɗina a lokacin dai, na hau jirgi, ba zan faɗi sunan jirgin ba. To, Ranan dai yanda muka yi landing, to gaskiya Sai a hankali gaskiya.
Sai a hankali.
Irin wannan tsoron da na ji a ranan ko, hey.
Felicia, lokaci ya riga ya karato mu, amma zan so ki ba wa matasa shawara saboda halin da muka tsinci kanmu yanzu a ƙasa akan su tsaya akan sana'a, sannan kuma a daina shaye-shaye.
Yawwa, a gurguje dai abin da zan ce wa matasan yanzu, sana'a gaskiya yana ba da self development sosai. Saboda dai a cikin sana'a mutum zai dinga ganewa abin da zai iya yi dai da rayuwarsa. Abin da mutum ya ce, "Ah, ba zan iya abin nan," amma yana cikin sana'a zai, "Ah, ashe ina da ƙarfin wani abin nan, shine ban ma fara ba." So da ni da a cikin sana'a na fara gane duk abubuwan ma da zan iya yi a rayuwar nan.
Da za ki iya yi.
Kuma harkan shaye-shaye ɗin nan dai zai dinga rage potential ɗin mutum, abin yadda nake gani da yana rage potentials. Wani lokaci ma mutum ya gani dai yana son abu, amma zai ce wai to maybe gashi nan ina jin kunyan yin abun nan, amma duk daga cikin harkan da ba shi da kyau shi ya sa mutum yake developing irin su tunanin nan da ke sa mutum ya zama yawwa, depression, mutum ya gani dai zai kasa yin abu, kuma in dai ba wannan harkan shaye-shaye ɗin nan ba to da mutum ya fara yi, zai gani dai to zai iya yin abubuwan da zai iya yi, za ta iya yi ma.
Kwarai da gaske, a zo a samu depression da sauransu. Tabbas kamar yadda kika faɗa, Felicia, shaye-shaye ba abun yi ba ne ba.
Gaskiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske da kika zo muka tattauna tare da ke.
Na gode. Na gode sosai.
Thank you so much. Masu kallo, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance tare da Felicia. Mun ji daɗin tarbata da a haka dai za mu je hutun takaitaccen lokaci. Da zarar mun dawo, shirin namu na Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkamu dawowa daga zangon baki. Mun ga yadda dai ta kaya ko yadda take kayawa a cikin rayuwar duniya. Naomi, muna magana ɗazu akan abin da ya shafi wannan labaran ƙanzon kurege da ake yaɗawa cikin al'umma. Akwai labarin da aka taɓa yaɗawa wanda kawai yaro ne ya shiga cikin gidansu kawai ya ce wance wane ya ce ya sake ki.
Ban gane ba. Yaro ƙarami?
Kawai Kawai yaro ƙarami kawai ya shiga maƙwabtansu kawai ya ce wance ya ce ya sake ki.
Kuma ta saku kenan fa?
Yaro mata ta ringa runduma ihu, aka fara hayaniya a cikin gida. Nan ko kawai labari ya ji ana magana saki, kawai shi ma ya je ya faɗa.
Oh God, ya je ya faɗa.
Har ta tattara kayan ta fa.
So ka ga in na kama yaron na ranan ko amma da gaske ta saku kenan? Ko oh, ba ta saku ba.
Ya ba ta saku ba. Ta ta saku?
Eh.
Ba ta ba sakuwa ba.
Fatima, in aka kawo miki da wannan.
A'a, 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 a'a. Mu tafi kicin.
Masu kallo, za mu gangara ma. Fatima tana jiran mu a madafa. Fatima.
Fatima, mun dawo gare ki. Bismillah.
Yau sannun ku da zuwa.
Yawa.
Yawwa.
Hutun lafiya.
A gaba za mu dawo.
In kar a dawo. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi ita wannan shakshuka: ana buƙatar ɗanyen ƙwai, ana buƙatar butter, ana buƙatar mai, ana buƙatar tomato paste, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar ɗanyen parsley, sannan ga koren tattasai, ga karas, ga albasa, ga kuma ɗanyen tumatir, ga kuma tattasai, attaruhu da kuma dafaffen dankalin Hausa. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko abin da za mu fara da zuba mai. Kusan zan iya cewa shi wannan girkin irin baya buƙatar a ce wasu ko tukwane ko wani abubuwa da yawa. Kawai pan ɗinka guda ɗaya ya wadatar, a ciki za ka yi amfani da, za a haɗa komi da komi. So man za a iya amfani da normal cooking oil, kuma za a iya amfani da man zaitun, olive oil kenan, tunda kamar yadda na gaya muku dama shi wannan na ɓangaren girkin Larabawa ne. Mostly sun fi cin shi as breakfast, amma dai wasu suna ci as lunch, wasu as dinner ɗin dai yanda ya kama. So man mu ya fara zafi, za mu zuba albasa. Albasa da ta fara soyuwa, ga wanda yake so Za a saka garlic and ginger ɗanyu kenan. Wannan ɗanyar citta ce zan saka ta. Ga kuma ɗanyar tafarnuwa ita ma zan saka ta. Ga wanda baya so musamman ita tafarnuwa, za a iya omitting, ba sai an saka ba, tunda ba kowa ne yake cin wannan ba. So za a ɗan jujjuya su, in suka fara ƙanshi, suka fara soyuwa, ba wai su ƙone ba, sai mu ɗauko su kayan miya su ma a zo a saka su. Wannan tomato paste ne, shi zan fara sakawa. Amma baka da tomato paste ɗin, normal kayan miyan ka su zama cewa kamar markaɗaɗɗu, za ka iya amfani da su a saka. Za mu ɗan soya shi shi ma sama-sama. To daga nan kuma za mu ɗauko attaruhu za a saka. Yawanci su sun fi amfani da like chili powder ko chili pepper, amma in baka da shi, so wannan shine sai na saka attaruhu a matsayin substitute ɗin shi wannan garin barkono ɗin, ko in ce garin yaji. Zan ɗan ƙara shi saboda idan kun lura za ku ga barkonon ma har ina barkono, attaruhun ba shi da ‘ya'ya a cikin shi. To daga nan kuma ga tattasai, shi ma zan saka shi. Ko da ba irin wannan tasan ba, za a iya amfani da irin koren tattasan nan marasa yaji masu zaƙi. To sai kuma ka ce za ka ɗan yi adding da paprika powder, shi da shi ma kun san cewa paprika powder like tattasai ne, amma shi ma garin shi busasshe. So daga nan kuma still bayan mun saka tomato paste, za kuma mu zo mu saka tumatiri a haka a guda-gudan shi, fresh one kenan.
Abin da yawa.
Eh, amma kuma komai a cikin duk a cikin pan ɗaya ne, ko in ce kamar tukunya ɗaya ne za a saka. Kuma kusan wannan ba a wani saka mishi ruwa sosai saboda kayan miyan da su wannan tumatirin shi zai ba mu ruwan da muke buƙata. In ma za ka saka ruwan, zai zama cewa kaɗan ne kawai za a saka shi, ba mai yawa ba. So abu na gaba kuma da zan saka shine karas. Karas ina da shi ne like ragowa, bana so ya lalace ko wani abu, shi yasa na ƙara shi. So it's totally optional, in kana so ka saka, in kuma baka so za ka iya barin shi. So kun ga shi ma yankan shi, na yi mishi yanka ƙanana ƙanana. Ɗaya bayan ɗaya ake saka ƙwan. So yanzu nan kun ga duk abin da muke buƙatar mu saka mun gama haɗawa. So in ka zo sai ka ɗan yi kamar ɗan rami haka, ka ɗan buɗa. Ka buɗa shi sai ka saka wannan ɗanyen ƙwan guda ɗaya a gudan shi. So ya danganta da yawan adadin ƙwan da kake so ka yi amfani da shi. Shi ma wannan za mu ɗan buɗe nan sai mu saka. Ina tunanin wannan, yes, ƙwai huɗun kamar zai shiga. Wannan shi ma za mu buɗe sai mu saka. Shi ma wannan bari mu sama mishi guri. So daga nan za mu rufe shi.
Bayan mun rufe shi, mostly su da ya fara dahuwa irin an ga alamun gefe-gefe, kun ga kamar ya ɗan cikin farfarin na ba. To amma dai mu gaskiya ba su fiye barin gaskiya har cikin sa cikin ƙwanduwan ya dahu ba. To amma dai mu gaskiya ba mu saba da cin irin wannan runny eggs ɗin ba.
A mu abin namu ya dahu.
Eh, su suna ɗan barin shi a bit runny. To ni dai gaskiya zan bar shi har ya zama cewa cikin shi ya dahu. Sannan kuma in ya ɗan ɗauko dahuwan ko tun yanzu ma.
Kin san fa shi ƙwan nan ma ana shan shi ɗanye.
Eh, ana ma sha, suna sha.
Saboda me za a sha ƙwai ɗanye?
Ana shan ƙwai ɗanye.
Saboda me?
Ba ki taɓa sha ba?
Me yake yi a jiki to?
An ce yana da amfani.
A'a, normal kawai ka dafa kwai ko ka soya. Wani ka duk wannan haɗe-haɗen da ake haɗa da wannan abu ba sai an sha ba.
So in kana da ɗan fresh parsley za a ɗan yaryaɗa shi a kai, shi ma yana ɗan ƙara mishi kala haka kuma yana ƙara mishi ƙanshi. Amma ba parsley ba, ko abin nan za ka yi substituting coriander, hatta mint leaves ma kawai a ɗan yayyanka ta haka ƙanana ƙanana, tunda ba wai ƙanana ba wai da yawa za a sa ba. So ba zai wani zama cewa akwai matsala ba. And kuma mostly shi wannan, ni a haka ma gaskiya wannan meal ne on its own za ka iya cin shi. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke gani, like yanzu abin nan ɗinmu ya yi, dama ƙwai muke jira ya ƙarasa dahuwa. A ida ma ya yi, zan kashe shi. Kuma kar ku manta dai wutan can ƙasa za a barta saboda kada ya zo su kayan miyan su fara irin su overcooking ma. Shi ma wannan abin nan ɗin dama yadda na faɗa amfanin kawai mu ɗan sa shi ya yi laushi ne, har ina yayi laushi yayi ɗumi yanda zai abin nan. Sai kuma ɗan kala da zai ba da ma shi dankalin. And za ka iya yi da dankalin turawa, za ka yi da doya ma, amma dai mu kun ga wannan da dankalin Hausa.
Makani fa?
Makani ma ai kin ga muna mun abin nan ɗin makani, like a nan mun dafa kan makani mun soya shi, so if you have it.
Mun taɓa, eh.
Tunda ai kin ga yanda ma na faɗa, like kawai na yi deciding na pairing ɗinsu ne. Amma an fi ci da su, sun fi cin shi gaskiya da bread suke amfani da shi. So yanzu za mu ɗebo sai mu tabbatar cewa mun haɗo da ita wannan ƙwanduwar. Ga ɗan ragowar sauce ɗinmu a gefe. Ni kaina da na ɗauko ya bani sha'awa.
Gaskiya.
Yau Mustapha ba sai ya yi ɗanɗano.
A'a, ba wannan maganar.
Dama ya ce a she is allergic to, yeah, is allergic to sweet potatoes ai.
A'a, ina.
Shi ne ai.
Eh.
I raise my case, director.
Yana ƙara.
Yawwa.
Yawwa.
So kun ga mu a nan kawai za mu kalli shi za mu ce kawai sauce ne da ƙwai wanda ba a kaɗa ƙwan ba. Shi ne kawai a sauƙaƙe. Kamar cokali mai yatsu zai fi muku daɗin ci ko? To, Naomi, Mustapha, bismillah.
Ranki ya daɗe, mu je. Dan
Kaga Mustapha yanda yake tahowa a guje kamar ya taɓa
a yadda nake jin
na abinci. Mustapha ya kamar naka ya fi na yawa ne. Shi ma ya kamata ki dinga duba abin nan fa, ni da ba dan kwan ma an riga an balancing ɗin shi one one ba kowa ya samu ba ma.
Kar ku damu, next time ina da scale yana sama.
Kin ga da na just easy.
Next time zan zo da scale, kowanne aka zo za mu auna sai a sa shi daidai.
Eh.
Sarauniyar girki, amma wannan abincin hoto.
Na'am.
Abinci ai creativity, idan kana da creativity sense, in kana da creativity sense, to gaskiya abinci ba zai baka wahala ba. Yanzu kaga abubuwan da suka ragu ne ta dinga hahaɗa tana kuma gashi nan gaba ɗaya sun ba da ma'ana. Wataƙila ma wanda suka yi asalin abincin ma ba su samu irin wannan mix and match ɗin ba ma, amma gashi nan Fatima
Kin san
Shi ne ai za ka iya recreating gaskiya abinci ka ƙara abin
ta yi. Exactly.
Larabawa me suka yi?
da kake so.